Wallahi jama'a, na yi wata tafiya na to wani tsurkuki a cikin jihar Bauchi, sai na zo wani ƙauye, ban ma sanya aka yi ba, ni dai na iso. Sai aka ce a ƙauyen nan, nan ne ƙauyen su Tatari Ali. Shine har wani ya ce mini, kaga bayan gidan nan? Eh, to kabarin shi yana nan ma. Sai na je na tsaya ne mishi addu'a. Tatari Ali ɗin nan shine gwamnan jihar Bauchi a lokacin Shagari. Sai gani tsaye a kan kabarin Tatari Ali. Sannan na yo tafiya daga Port Harcourt, na dawo na zo wani ƙauye Ekpoma, hanya ta lalace, na tsaya zan kwana. Nan ne garin su Professor Ambrose Alli, gwamnan jihar Delta shi ma a lokacin mulkin Shagari. A nan garin ake bani labarin cewa ya yi cuta, cutar da sai da ta kai ana kaɗa gwangwani a coci ana neman mishi taimako. Professor Ambrose Alli medical doctor ne, professor ne, kuma gwamna ne, amma dubi yadda Allah ya mai da shi. Kowa ya san shahararren gwamna irin Gwamna Shehu Kangiwa, ya sha waƙa a wurin Aliyu Ɗandawo, ko bai sha ba? To amma yanzu ka je ka binciki wani hali ne iyalin Shehu Kangiwa suke ciki na talauci da kaskanci. Masu mulkinmu na yau, ku ji tsoron Allah. In ku ne yau, ba ku ne gobe ba. Mutanenmu suna cikin yunwa da wahala. Yanzu Ramadan ɗin nan da ya shiga ya fa zama rahama ne ga wani, saboda dama da yunwa yake wuni wadda ba gaira ba sabab. Yanzu mai gaira mai sabab ta zo, amma bala'in in an zo shan ruwa. To masu kuɗinmu, ku ji tsoron Allah, ku ƙirƙiro da iftar ɗin nan, ku rinka kai abinci ana ci a masallatai da lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Masu mulkinmu, tara kuɗi, wallahi kuɗi ba su ne rahama ban ba haka ba. Ambrose Alin can ya tara, Tatari Ali ya tara, Gwamna Barda ya tara, dukkansu sun tara, amma kafin shekara 10 sun talauci. Eh, amma ku ji tsoron Allah.